Kowane ɓangare na rayuwarki abin misali ne. Kina da kirki.
Na gode.
Sai dai abin takaicin shi ne, har yanzu wannan kirkin naki ya kasa aiki a kaina.
Kamar ya?
Kamar yadda yake faruwa. Zuciyata ta daɗe da afkawa cikin rijiyar ƙaunarki. Amma abin takaicin shi ne, har yanzu kin gaza jefa ƙugiya ki ciro ni daga ciki.
A kowane rana ina jin wannan kalmar daga maza sama da 10, amma kuma har yanzu babu wannan a raina. Ko bani lokaci.
Safina, da ni da lokacina duk naki ne. Ni dai kawai tabbaci nake nema.
Tabbaci na me kuma?
Shin idan na jira ki har lokacin da za ki fara soyayya, zan iya kasancewa ni ne zaɓin ranki?
Zan iya yi maka alƙawari ba.
Hakan yana nufin me kenan?
Hakan yana nufin gaskiya da sanin ya kamata.
Safina, gaskiya ɗaya ce. Gaskiya da sanin ya kamata kawai shine ki karɓi soyayya.
Ba zan iya faɗan abin da ba lallai in cika ba.
Safina, ke ce da kike da iko akan zuciyarki da kuma tunaninki. Ke kaɗai ce kike da damar karkata zuciyarki ta so ni, kuma ki karkata tunaninki gare ni.
Ba na tursasawa zuciyata ko tunanina akan abin da ba su da ra'ayin shi.
Shi kenan, na gane. A cikin sauƙaƙƙen harshe, kin nuna min ba kya ra'ayi na Safina.
Ba zata ake yi wa mai so, ba sai ya butulce ba. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.